Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barka da kasancewa tare da ni, Usman Ma'azu, a cikin shirin Shugabanci da Siyasa. Shirin da yake zuwa muku daga Gaskiya Plus, wato tagwayen tashoshinmu Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus. A yayin da muke yada shirye-shiryenmu a sashen Arabsat, wato a ɓangaren Badar 7 at 26 East. Sannan za ku iya bibiyan mu a kafafenmu na sada zumunta Facebook, Twitter da kuma Instagram. Shirin da yana tattaunawa ne da fashin baki akan al'amuran da suka shafi siyasa da shugabanci. Sannan ya yi tattaki domin tattaunawa da ɗaya daga cikin ƙwararrun 'yan siyasan da suka ga jiya kuma suka ga yau, suka ba da gudunmawa a fannoni daban-daban a cikin siyasa da kuma shugabanci, wato Injiniya Buba Galadima, ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa fannoni daban-daban a ɓangaren siyasar Najeriya. Barka da shigowa cikin shirin Shugabanci da Siyasa.
Sannu da Malam Usmanu, sannunku da zuwa, ina muku marhaba.
To, kamar yadda al'adan shirin yake, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so a ce ka ɗan yau masu kallon mu tsokaci kaɗan daga cikin tarihinka, kamar yadda na gaya musu, ɗaya daga cikin ƙwararrun 'yan siyasan da suka ga jiya kuma suka ga yau. Wani ne Buba Galadima?
To, bana ce mun ga jiya ba, muna dai ganin yau. Alhamdulillah, Allah ya tsawaita rayukanmu har muka zo wannan rana mai kamata yau wanda muke ƙoƙarin interview da kai. Ni dai Buba Galadima, an haife ni kamar shekaru 70 da suka shige a wani ƙauye da ake kira Ɗawayo. Ni Babade ne gaba da baya daga jihar Yobe. Na ji Hausa ya gwargwadon hali, ina kuma ɗan jin Turanci, ina jin Barbarci sosai, kuma na yi tafiye-tafiye a duniya har kusan ƙasashe 57 ko da takwas na je a wannan duniya. Na yi aikace-aikace daban-daban bayan na gama makaranta. Na fara primary a 1959 a wani ƙauye da ake kira Bizi. Daga nan na dawo Gashuwa na ƙarasa primary ɗina. Na je secondary school ta lardi a Borno a 1966. Na zo Jami'ar Ahmadu Bello 1971 January, a inda na yi School of Basic Studies, na yi kuma digiri na ta fannin injiniyan gine-gine. Na yi ayyuka da yawa a Port Harcourt, wato tsohuwar Rivers State. Na yi aiki a Maiduguri, na yi Maiduguri Area Engineer, na yi Maiduguri Town Engineer, na yi kuma Principal Engineer a Federal Ministry of Works and Housing. Daga nan na bar aiki na shiga harkar siyasa gadan-gadan a 1980. Har yau dai ban fita ba. A lokacin da nake makaranta, duk shekaru 7 da na yi a primary, ni nake monitor, ni na head boy a ƙarshe. Na yi kuma monitor shekara 5 a secondary school, na yi kuma house prefect, na yi kuma head boy. Da muka zo basic studies, ni ne shugaban ɗalibai na wannan basic studies ɗin a lokacin. Na yi kuma chairman na ICSA Hall, na yi kuma ɗan majalisa na university har shekaru 5 ɗin da na zauna. Na yi takarar shugabancin ɗalibai a lokacin da mutane kaman tsohon shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, tsohon sakataren gwamnatin ƙasa Yayale Ahmed, da tsohon deputy gwamnan Bauchi mai rasuwa Umaru Ahmed, da irin su Umar Abba Gana wanda ya yi MD na PPMC, ya yi MD na AP. Wa'annan su ne 'yan kamfen ɗina, suna ɗauka na a ka muna bin hall hall na university suna tallata. To, wannan siyasa da na shiga kaman a jini na yake, tunda kaji tun daga primary school nake siyasa, tunda head boy ai siyasa ce ko kuma monitor. An kafa MPN da ni, ina aikin gwamnati, kuma na taimakawa mutane da yawa sun zama waɗansu abubuwa a ƙasa. Kuma daga nan na yi shugaban matasa ta jam'iyyar MPN na ƙasa baki ɗaya. Da ni aka kafa jam'iyyar NRC, wanda ni ne sakataranta na kuɗi.
Na ƙasa baki ɗaya. Da ni aka kafa jam'iyyar ANC wanda ba a yi wa rajista ba. Muka ɗebo shahararrun 'yan siyasa daga arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya, su Alhaji Umar Shinkafi, su Alhaji Adamu Ciroma, su General Shehu Musa 'Yar'aduwa, da su Chief Alani Bankole, da su Reverend Hyde Onuaguluchi, da su Prince Bibi Apugo da sauransu. To, ba a yi mana rajista ba. Bayan ba a yi mana rajista ba, an kira ni in shiga wata jam'iyya da ake kira UNCP zamanin General Abacha, don muna da sanayya na kudda kudda shi lokacin da muka zauna a Port Harcourt na project engineer da secretary na Schools Building Committee, shi kuma yana brigade commander lokacin General Zamani Lecourt yana gwamnan Rivers. To, muna da sanayya cikakke da ni da shi. Ya kira ni in shiga, in zo da ni da Malam Attahiru Bafarawa da Injiniya Ibrahim Ali mu kafa UNCP. Na ce da shi, "Ranka ya daɗe, ba na magana biyu. Ni na fara jam'iyyar ANC." Na kira su Umar Shinkafi da su Sunday Awoniyi, kamar yadda na faɗa, su Janar Yar'adua da su duka suka shiga suka amince da ni. Idan na fita na gudu don ka kira ni kana shugaban ƙasa na shiga wata jam'iyya, ta yaya da wace fuska zan kallace su? Sai ce, "To Buba, ni ba na son in yi rigima da kai. Abin da nake so da kai, ba za mu yi wa jam'iyyar ku rajista ba." Na ce, "To, in ba a yi mata rajista ba, ni na daina siyasa." Ya ce da ni to. Ya yi shiru. Na fita kamar yadda ku ya faɗa, ba a yi wa wannan jam'iyyar mu rajista ba. Ya ƙirƙiro jam'iyyunsa, ban shiga ko ɗaya ba, na zauna. Ya ga cewa, ya ce ba na iya kira ne, ya ce, "Ba na son in yi faɗa da kai, zan baka aikin gwamnati, ka je ka yi, kai shiru, ba ruwanka da harkar siyasa." Wannan ita ta kawo na zama aka naɗa ni Director General na National Maritime Authority. Da alkawarin da aka yi min, za a bani Director General, abin za a bani Managing Director na Federal Housing Authority. Sai waɗansu mutane suka zo daga state ɗina ta mahaifa a zamanin Borno kenan, suka nuna cewa ba haka za a yi ba, ga wanda suke so a baiwa. Ya ƙyale su, ya ba su biyan buƙata. Ni kuma ya mun wannan naɗin, bana nadama da irin damar da ya bani, kuma ina ɗaya daga cikin mutane na gaban goshinsa kuma yardajje gare shi. Shi ya sa ma lokacin da ya rasu, General Abdulsalam Abubakar ya ɗauki shugabancin Najeriya, da mutane suka je gaban shi, su Alhaji Isa Muhammad, chairman na UNCP, da su General Hussaini, da suka je suka ce dukkan siyasan Najeriya ga baki ɗaya Buba ne gurɓata ta, domin shi yake baiwa General Abacha shawara. A zahirin gaskiya ba haka ba ne. In haka ne ina iya faɗa, don ni duk wani abin da yake rayuwata na gaskiya nake zato a zuciyata. Babu mahaluki wanda mace ta tsuguna ta haife shi zan ji shakkunsa ko zan yi shayinsa in kasa faɗan gaskiya a yadda nake zato. Kila abin da nake zaton nan ba gaskiya ba ne, amma in ni dai na imani cewa gaskiya ne, to ko duniya za ta tashi ina kan wannan. To, ba abin da ba a yi ba har yau dai, kamar yadda ka sani, da mu ake yi. Mu muka fara ANPP, APP, muka zo ANPP. Ni ɗin nan da ni da Alhaji Sule Hamma, mu muka rubuta constitution da manifesto na jam'iyyar CPC. Shi ma General Buharin kiransa muka yi ya shigo. Kuma in kaga hanyoyin da muka yi amfani da shi na mu jawo ra'ayinsa dole ya shiga wannan, domin munafurce munafurce da waɗansu mutane suke masa a jam'iyyar ANPP, abin sai ya sa ka ɗora hannu a ka. Ko da yake dai yanzu mu bai san mu ba, ya ɗebo maƙiyansa ya cika a gwamnati, har da waɗanda suke ƙoƙarin lokacin campaign a 2003 su kashe mu, yau su ne mutanensa. Mutanen da suke zama suna rubuta ƙuri'a, su rubuta wa jam'iyyar PDP ƙuri'a miliyan 2, su bashi miliyan 1, yau su ne 'yan gaban goshinsa. To, muna dai fata ya rinka tuna baya. Duk shugaba, duk inda ya kai, in babu adalci, baya tuna baya, to fa ba zai taɓa cin nasara ba, musamman shugaban da ya ci amanar waɗanda suka bashi amana a lokacin da yake da buƙata. Komi kai, wallahi tallahi sai ka gani a hannunka. To mu alhamdulillah, yau shekara 40 da wani abu ina harkar siyasan nan, ba a taɓa cewa Buba ƙaryanka ya ƙare ba.
Sai dai gaskiya ta dai, ni ban samu biyan buƙata na zama wani abu ba, amma kuwa da ni ake yi. Waɗanda suka zama wani abun, kai ka sani Usman, cewa ko da cikin jama'a muka shiga da su yanzu, na fi tasiri. Ni jama'a za su yi ta cincirindo a kaina kamar ƙuda ya ga zuma, domin ba komi ba, an yadda da aƙidar mu, an yadda da gaskiyar mu, an yadda da manufar mu, an san cewa manufar mu ga al'umma abu ne mai kyau, kuma akan al'umman za mu iya rasa rayuwarmu don mu ceci mutanenmu. Babu mutum a duniyan nan da ya yaƙi gwamnatin PDP shekara 16 irina, babu shi a ƙasar nan. Ni in za a ce akwai mutum ɗaya da ya ruguza jam'iyyar PDP, bai wuce ni ba. Amma PDP nan ta bani minista sau biyar. Yar'adua ya bani ministan Abuja, ga Hassan Adamu da ransa, wakilin Adamawa, na ƙi. Jonathan ya yi min tayi da ministan Abuja, ina da shaida kanwarsa Orobo, ina da shaida sirkin Buhari, Bello Ardo, Bello Waziri Ardon Gwandu, ina da shaida. Obasanjo sau uku yana min tayin minista. Na sani manufarsu a lokacin, in an ce duk ran da aka zare Buba daga cikin tafiyar Buhari, to tafiyar nan za ta ruguje. Wannan manufar ita ta kai ni a 2004 aka kama ni, aka yi min ɗaurin talala, aka yi min zargi na ƙoƙarin kifar da gwamnatin Najeriya, domin na kira wani abu da ake kira stolen mandate, mu zo mu yi zanga-zanga na gama gari. Lokacin General Buhari ya zo, Alhaji Balarabe Musa ya zo, Chief Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu ya zo, Dr. Olu Falae ya zo, su Tunji Braithwaite sun zo, gari ya cika makil. A daren aka zo aka kama na ofis, aka ce ina ƙoƙarin kifar da gwamnati. Aka ɗaure ni kafa da sau, aka yi cross bar, sarƙa ko ina, ba na iya tashi sai dai an ɗauke ni an aje akan kujera. Aka je aka zira ni a rami hawa huɗu a ƙasa. Ban san dare ba, ban san rana ba, ban san azahar ba, ban san la'asar ba, duka a dalilin wannan Buharin da kake ji. To, ba abin da ba mu gani ba, ba abin mutuwa ce kadai ita ce kawai bata gifta ta gabanmu ba. Sai da ƙasashen Turawa suka tashi tsaye, musamman Germany da Faransa da America, aka ce ba wani laifin da na yi, kuma sha'ani na demokradiyya ina da dama in faɗi ra'ayina, ina da dama in yi zanga-zanga idan dai bai saba wa dokokin ƙasa ba. Saboda haka aka matsawa wannan gwamnati a wannan lokaci, dole suna gani suna ji, suna gani suna ƙi, ba sa so, a dole su suka sake ni. To, a siyasa na ga abu da yawa, ba ni ce dai ba abin da ban gani ba, tunda dai har yanzu ba ɗaure na ba, amma har yanzu da mu ake yi. Yanzu ma in dai muna da rai da lafiya, za mu taka rawan gani, kuma mutumin da muka sa a gaba, in Allah ya yarda, shi zai shugabancin Najeriya.
A lokacin da ka zo ka ce ka bar tafiyan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shin kun yi wata magana da shi yayin da kake ƙoƙarin barin tafiyarsa?
Ba mu yi magana da shi ba, ma zan gaya al'umma wani abu ɗaya. A dalili na, tun da aka fara, a dalili na da Atiku da Tinubu, a dalilinmu har yanzu jam'iyyar APC bata naɗa Board of Trustees ba. Yana da a cikin tsarin kundin tsarinta na constitution. Har yanzu ba a kira ko sau ɗaya ba, domin baya ƙauna ya ga ɗaya daga cikinmu, baya ƙauna, baya ƙauna a ce yau akwai wata ƙungiya wacce doka ta san da zamanta, wanda mu za mu je mu zauna a wajen mu tattauna makomar jam'iyya ko mu tattauna makomar ƙasa. A dalili na, ina memba na National Caucus, ya ce a ɗage abin nan, a naɗa kwamiti wanda za su kawo canje-canje a ƙarƙashin Ahmed Bola Tinubu akan constitution, don kawai ni a cire ni daga member na National Caucus wanda constitution na jam'iyyar APC ya zayyana.
Domin ina ɗaya daga cikin mutane guda tara da suka sa hannu a cikin wannan maja da ta kawo wannan gwamnati. Kuma ina so in faɗakar da al'ummar Najeriya da duniya cewa mu ɗin nan fa, mu ƙalilan muka tallata Buharin nan a duniya da Najeriya, har ya kai yana samun ƙuri'a 12,500,000 sau uku a zaɓuɓɓukan da ya tsaya. Wa'annan 'yan lele da 'yan waye da aka kawo, gwamnoni biyar, da kuɗaɗen da Tinubu ya kawo, da jiragen sama da aka kawo, da motocin da aka kawo, dukkansu ƙari da suka kawo shine mutum 2,800,000 da miliyan 15 da wani abu da 300,000 ya zama shugaban Najeriya. Ai mu ne foundation na wannan tafiya, ko ana ƙi ko ana so, ko za a gaya wa duniya. Yanzu in ka ce TBO, the Buhari Organization, baya son ma ya ji wannan kalma, don kada ya tuna masa cewa su wane ne suka jajirce akan wannan. Aka je aka yi ƙoƙarin canje-canje, har yau dai canjin nan bai yiwu ba. Kuma duka mutumin da yake tare da Buhari, na gaya masa cewa ka mai da hankali, abin da ya same mu zai iya samun ka. Wallahi tallahi, ka je ka tambaye su ga baki ɗaya, kowa sai dai ya ƙi Allah zai gaya maka cewa na gaya masa, kuma suna gani a hannunsu. Sanin hali, sanin asali, shi yasa kare cin alli.
Kamar waye da waye wannan?
Dukansu, har Tinubun da yake, abin da yake samun Tinubu yau, na zayyana masa shekara 2 da suka shige zai same shi, kuma har yanzu bai ga komi ba. Dan ba mutane ne wanda zaka ba su amana ba, ba mutane ne da zaka yarda da su ba. Mutane da suke gwamnatin nan, tun da Allah ya yi su, ba su taɓa faɗan gaskiya guda ɗaya ba. In akwai, na ƙalubalanci wani a cikin shugabannin gwamnatin nan ta yau, waye ya taɓa magana guda ɗaya ta gaskiya wanda ya dogara a kanta?
To amma wasu suna ganin cewa kamar ma abubuwan da suke faruwa a ƙasar, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai sani ba.
To kuma bai sani ba, me yasa za a kira shi shugaba? In har baka san abin da ke aukuwa ba, ai sunan ka sore. Ai shugabanci haƙƙi ne, Allah ya faɗa. In kai musulmi ne, za ka iya tuna shugabanci na sai na Umar radiyallahu anhu, cewa baya bacci, ba zai yi bacci ba kowane dare sai ya kewaye gari ga baki ɗaya, ya tabbatar da cewa kowa ya yi bacci, kowa ya samu abin da ya ci kafin ya yi bacci. Har sai da ta kai ana wani ƙauye aka ji kura ta yi kuka, sai wani Balarabe ya tambayi ɗansa cewa anya Umar yana da rai kuwa?
Saboda kura ta yi kuka.
Saboda kura ta yi kuka. Ɗan ya ce bai sani ba. Ya ce, kai, ka je ka bincika, Umar bai da rai. In Umar na da rai, babu azzalumi ko azzaluma da za ta yi ƙugi har a san da zamanta. Da aka bincika, gari ya waye, sai aka tarar Umar ya rasu. Kaga irin haƙƙin shugabanci kenan, domin shugabanci nauyi ne wanda idan ba za ka iya ɗauka, yanzu ni dan na ga ba zan iya ɗauka ba, ni ɗan adam ne, ko zaɓe ban taɓa nema ba. Ka taɓa ji na riƙe aikin gwamnati na siyasa ko sau ɗaya?
Baka taba ba, amma kuma da kai ake damawa.
A'a, ana damawa da ni domin ina faɗan ra'ayina a bisa haƙƙin talaka, ya san haƙƙinsa, ya san damar da yake da shi a tsarin mulkin ƙasa. Ai ban taɓa riƙewa ba, amma ai na fi wanda ya riƙe. Yanzu ba nema muke, muna neman inda za mu yi wannan interview ba. Duk gidana ɗaki biyu ne. Yanzu sai da muka kori iyalaina da 'ya'yana gaba ɗaya daga wannan ɗan ƙaramin sitting room. In aka gaya maka irin ayyukan da na yi da irin kuɗaɗen da na sarrafa a rayuwata daga 1975 zuwa yau, sai ka gudu. Yaran gidana wanda na ilmantar da su, ni na sama musu aiki, suke abubuwa, suna da gidaje ɗarin wannan. Amma yanzu in ka shigo, akwai ministan da zaka je gidan shi ka ga an taru irin na nan? In ka zauna a nan, mota 50 sai ta shiga da daddare kafin a kwanta zuwa ƙarfe 4 na asuba. Ko gidan shugaban ƙasa ana shiga? Me shugabanci ne? Yarda na al'umma. Mu ne shugabanni ba shakka, don al'umma sun yarda da mu, kuma za mu gaya musu su ɗauka. Yanzu ma muna gaya musu, wannan gwamnati da kake gani da wayannan jam'iyyu da suke shirmansu, Ga baki ɗaya na son gaya maka cewa za mu karkaɗe hannunsu cikin ikon Ubangiji, don azzalumai ne marasa amana.
Gashi tun ba yanzu ba kake ta faɗan wasu abubuwa da ake ganin cewa suna ta faruwa.
Ai duk abin da na faɗa zai auku, saboda bakin yana da tsarki. Allah ya riga ya yarda da mu, tunda ba zalunci a cikin jininmu, ba shi a cikin niyyarmu, shi yasa Allah yake ba mu dama.
Wani irin haɗari kake gujewa Najeriya faɗawa idan har ba a bi layin da kuke so a bi ba?
To yanzu akwai in aka wuce wannan halin da muke ciki, ai shi kenan sai dai ha'ula'i in dai aka shige wannan halin. Amma yanzu a ce kai jiya kace za ka taho daga Kano, kwana kai kana addu'a ka kamo hanya da safe. Akwai abin da akwai jidalin da ya wuce wannan a rayuwa? Nan da Kaduna baka isa ka je ba, kuma mutum ya ce ya zauna a ɗaki yana ofis yana zaune cewa shi shugaba ne. Ya san wannan haƙƙi, dukiyar al'umma da rayukan al'umma da dukiyarsu duka Ubangiji ya danƙa wa shugabanninmu.
Amma masu madafun iko suna cewa wai ƙasar sun zo sun same ta a dagwalgwale ne, shi yasa gyaran ta yake ba su wahala.
Shekara 7 ai dan za su iya suka ce a zaɓe su. Shekara 7 ba su yi ba, shekara nawa za su yi? Shekara 100? Ca suka yi a wata 6 za su gyara ƙasar. Yau wata nawa?
Amma a wata shidan farko ai an ga wasu suna ta waɗanda suka saci kuɗin ƙasa suna ta dawowa da su, ake ganin wannan kamar matakin nasara ne.
To yanzu kai akwai mutumin gwamnatin nan da ya sai zancen cin rashawa ko cin hanci ko sata? Akwai ɗan gwamnatin nan? Bashi fa ake ɗebewa su zauna a faranti su raba. Yanzu iya ko ƙarewa ma ɓarayin ma da aka kama aka kai kotu aka tabbatar aka ɗaure sun ce sun sake su. To yanzu ina yaƙi da cin hancin yake?
Idan shi
Yanzu EFCC da ICPC da ina shugabancin wayannan hukumomi, ai wallahi sai in bari. Dan ai ba amfani ka bi wani kana zargin sa kana kaza. Yanzu ni an zo an rubuta min takarda nan abin nan da fenti, kai ka gani shiga gidan nan da shiga office, an ce na ci kuɗin gwamnati. Akwai a cikinsu wanda zai zo ya rantse cewa na karɓi kwabo guda ɗaya na banki na ci kawai dan ina magana? Ana son a hana ni magana. To billahi lazi ko wuka suka yanka min ba za su hana ni magana ba, su ma sun sani.
To amma yanzu idan shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi ku yi sulhu, za ka ba shi wannan dama?
Muna faɗa ne?
Misali ya kirawo ka ya ce ka zo ka ba shi shawara ko ka.
A'a, sulhu sulhu sulhu. To da can bai kira ni ba sai yanzu bayan yana neman inda zai da kansa.
To a har yanzu da ɗan kamar da ɗan sauran lokaci.
Ai ba Buhari ba zai iya komai ba, ina son tabbatar maka. Ai ya riga ya saranda shi ma.
Amma da ba ku san cewa ba zai iya ba ne kuka ce
A'a, ni na sani, ni na sani. Dan aje a tambayi Alhaji Yahaya Hamma, tun da muka fara January 2002 ina nuna masa korafi na, kuma ina gaya masa illolin da za mu shiga. Amma shi mutum ne dattijo mai ƙwaƙwalwa wanda Allah ya masa basira. Shi yasa duk lokacin da na tada irin wa'annan magana na gazawar wa'annan mutane, sai ce da ni, Buba, ai a al'adarmu na mutanen arewa idan babba ya yi laifi, kai ƙarami sai ka ɗauki laifin ka rataya a wuyanka don ka kare shi. In kai ka faɗi, shi zai in ya ci in ya tsira zai iya tsamo ka daga cikin ruwa. Amma idan shi ya faɗi, ga baki ɗayanku ne za ku dulmiye. Ɗaya kenan. Na biyu sai ya ce da ni, in na ce masa wannan mutum ba zai iya aikin nan ba, sai ya ce da ni, haba Buba.
wai duk kafin a kawo ya hau,
A ce tun shekaran farko, tun kafin a zo zaɓen 2003, in na ce masa wannan mutum ba zai iya tafiyar da ƙasar nan ba, sai ya ce da ni, haba Buba, wa yake da shi wanda ya fi mu?
me ka kalla kake faɗan waɗannan?
Tsaya ka abu da yawa, ai ina gaya maka ne, me kake ci na baka na zuba, wa yake da shi da ya fi mu? Ai in an kafa gwamnati, mu za mu tafiyar da gwamnatin. To kaga mu a matsayinmu na 'yan adam da san rai, wannan shi yake kwaɗaita ni sai in sake danna zuciyata in ci gaba. In wani abu ya taso, na ga aka yi wani aka yi wani aka tabka wani shirme, na tada ƙayar baya, sai ya kwantar min da hankali da irin waɗannan maganganu. Na ce masa a'a, wannan mutumin fa soja ne, tattara mu yake yi, zai mana duka kwab ɗaya. Sai ce haba, to in ya dake mu ya kore mu, wa zai kawo? To ai kaga yan ban na iya sun zo Da ni da shi ɗin, ni yanzu kaga dai ban da buƙata, amma kuma in na yi magana, in aka ce wani abu, wani zai ce ai dan ina zagin shugaban ƙasa ne. Ai ba zagin sa nake ba. Sauke kayanka ka gyara bai nuna sauke mu raba ba. Ni ba na buƙatar mukaminsa. Ai ni Allah ya riga ya bani mukami daga yadda kake ka gani a gidana, al'ummar da ka gani. Akwai shugabancin da ya wuce wannan yardar al'umma? Shi yasa in ni an ce ina abin nan ɗin ina kalubalantar gwamnatin shi, shi Alhaji Sule ya Hamma ya taɓa ce wani abu? Shine shugabanmu. Ko masinja an bashi? An bashi masinja? Duk cikin gwamnatin nan kaf babu mai rabin kwakwalwarsa. Duk masu baiwa shugaban ƙasa shawara yau da waɗanda suke zuwa ake kira cabal, babu wanda ya san abin da yake yi kamar Alhaji Sule Hamma. Kuma ina da hujja. Sule Hamma nan shi ya gudanar da gwamnatin Alhaji Muhammad Abubakar Rimi daga 1979 zuwa 83 a matsayinsa na sakataren gwamnati. Alhaji Sule Hamma, duk zaman da Abacha ya yi, shi ne political advisor. Ko Abacha ba shi da lafiya, shi yake tafiyar da wannan gwamnati ta ƙasar nan. Ashe kai da kake da mutum mai basira irin wannan, mai experience irin wannan, ka kore shi domin kai kawai kana son sai kowa ya zo ya durƙusa ya kama kafarka. Wai mutum ya yi maka aiki ma so kake zo yi godiya cewa ka ba shi dama ya maka aiki. To mutum ya mai da kansa Allah ne? Mu Allah kaɗai za mu yi wa wannan.
To, injiniya, ganin cewa shirin yana da gaba, za mu tafi gaba ta cikin shirin na gaba domin mu ɗan tsahirta, kai ma ka ɗan huta, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, muna taɓa alli ne da Injiniya Buba Galadima, inda yake mana fashin baki akan shugabanci da siyasa da kuma yadda ake mulki da kuma yadda ake gudanar da mulki a Najeriya. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada ku manta kuna tare da ni Usman Mu'azu ne a cikin shirin shugabanci da siyasa. Shirin da yake tattaunawa da fashin baki da Injiniya Buba Galadima akan abubuwan da suka shafi shugabanci da kuma siyasan cikin gida Najeriya, da ma kuma tattauna hanyoyin da muke gani ƙasar za ta fita daga halin da take ciki. Sai ku kasance tare da mu domin jin yadda ci gaban tattaunawa tamu da injiniya. Barkanmu da dawowa.
To, Malam Usman.
A ganin cewa ka taɓo abubuwa da dama, gashi kuma har yanzu ana tunanin dare yayi wa wannan gwamnati kamar yadda kai kake faɗa. Shin a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci da ya rage wannan gwamnati, wani irin abubuwa kake gani wanda za su yi su gyara laifuffukan da suka yi al'umma a baya?
Allah ba zai ba su dama ba.
Saboda me?
Saboda ba su da kyakkyawan niyya, kuma sun ci amanar al'umma da yawa, da waɗanda suka zaɓe su da waɗanda suka taimaka musu suka zo matsayin da suke. Allah ba zalimin sarki ba ne.
To amma injiniya, ganin cewa babu ire-irenka a kusa da wannan gwamnati, idan yanzu kamar yadda na gaya maka a baya.
Suna da shi, suna da 'yan tumasanci, 'yan baba ko menene kace haka ne.
Mutanen da suka bi wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da yawa yawan waɗanda suka bi su a shekara ta 2015 sun bi su ne saboda irin kalaman da kuke gaya musu a yayin da kuke yaƙin neman.
Tabbas.
Wani irin me za ku iya gaya musu a daidai wannan lokaci, su waɗanda suka ɓata lokacinsu a sanadin abubuwan da kuka
Ai a alif 2019 na fito sarari na nemi gafaran al'ummar Najeriya waɗanda a dalilinmu da abin da muke faɗa suka zaɓi wannan gwamnati. Kuma mun gaya wa al'umma cewa ku kauce wa zaɓen waɗannan domin za ku shiga aƙubar da ba ku taɓa gani ba a rayuwa. Suka ƙi ji. Ina muke yanzu? Shekaran jiya A garinmu aka tada bom a Gashuwa. Kwana ɗaya kafin wannan aka je Gaidam aka tada bom, aka yanka mutane guda bakwai. Bama baman nan yanzu suka fara tashi. Mu roƙi Allah, Allah ya kiyaye mu. Don wannan gwamnati ba su da wani tunani na kawo ƙarshen wa'annan abubuwan. Su tunaninsu su je Federal Executive Council a ce an yi budgeting kaza, a yi kaza, a kawo kuɗi daga waje su ɗiba su zuba aljihunsu. Dala fa lokacin da Buhari ya ɗauki gwamnati tana naira 157.
To shi Buhari shi ya ƙara farashin dala? Ko kuma yana
Wa yake da haƙƙin ya sarrafa tattalin arzikin ƙasa?
Shugaban ƙasa. To amma baka ganin To amma baka ganin cewa tattalin arzikin duniya ma ya taɓu, ba na Najeriya kawai ba?
Shi Buhari mai shi? Ba ka ganin abin da ya auku a Taki? Da haka ya faru, shugaban Taki me yayi? Ya shawo kan abin. Saboda yana da ƙwaƙwalwa, yana da masu ƙwaƙwalwa, yana jin shawarar masana. A nan akwai mai ba da ma shawarar balle a ji shi.
To amma fa kwanan nan su fa cewa suke yi ma babu gwamnatin da ta taɓa ware maƙudan kuɗaɗe domin tabbatar da tsaro a Najeriya.
Kai ina ne garinku?
Gombe.
Gombe. To ka gaya min abin da aka yi a Gombe na biliyan 2 a ƙasa.
Walla Allah.
Tambayan ka na ai a'a, ai yanzu kan ai dala ma biliyan wajen 100 ake bin mu.
Abin da ya shafi-
Ka gaya min a Gombe naira biliyan 2 da aka yi wani abu da talakawa suke amfana, su suka fara, su suka kare.
Idan ana magana abin da ya shafi harkar tsaro, ana magana ne abin da ya shafi harkar tsaro.
To ai ba za su iya ba.
Wala Allah, akwai abin da suke yi
Ka san waƙar ɗan ana ce? Ka san wani waƙarsa da ya Shagon Ɗan Kwambo?
Wace
Me ya ce?
Wannan kai zaka gaya masu kallon mu.
Ai kai ya kamata ka faɗa don kar a ce ni siyasa nake yi. To in ba za ka faɗa ba, Ɗan Ana ce ya ce Shagon Ɗan Kwambo ya buga kuma ya faɗi, amma fa bai raina masa ba, ya yi bakin ƙarfinsa. Da ma ya bugan har ya zo ya faɗi, ya yi ƙoƙari. Ai abin da wannan gwamnati take ciki kenan da ita da jami'anta. Shin ni ina ma tambayan kaina, akwai mutumin da yake so a kawo ƙarshen wa'annan abubuwan da suke aukuwa a ƙasar nan a gwamnatin?
Kamar yadda su suke faɗa, suna da aƙida ta ganin cewa waɗannan matsalolin sun kau.
Soja 100,000 nawa muke da su?
To me alaƙa kuma?
Bandit ɗin nan da Boko Haram gabaki ɗayansu ba su fi 20,000 ba zuwa da biyar. Muna da soja da na ruwa da na ƙasa da na sama da 'yan sanda da waye, sun fi rabin miliyan. Mu shiga mana a yi ta ta ƙare.
To amma fa su suna zargin waɗannan bandit ɗin kamar akwai ƙasashen da ma suke tallafa musu wajen tada hankali a Najeriya.
Mu ba ƙasa ba ce?
Ƙasa ce.
A'a. Me yasa ba za mu yi maganin wata ƙasa ba? Me yasa aka baka haƙƙin al'umma ka riƙe? Baka iya ba. Ya bani ɗani mana na kwana 3 ka gani.
Idan yanzu shugaban ƙasa ya baka ɗani na kwana 3, da me zaka fara?
Ai a take zaka san cewa gwamnati ta zo. Tun daga kan mimbarin zan fara ɗaukan matakai. Yanzu ni yadda na san Buhari ya tsani waɗansu mutane, 'yan kasuwa guda biyu da shugaban bankin Najeriya. Yanzu ba abin kunya ba ne Buhari ya ce a tattalin arzikin ƙasa ya ƙara wa Emefiele wani shekara nawa ne, 5 ne ko 7 ne ya ƙara masa. Har Emefiele ya zo ya miƙa mar hannu ya ce, "Thank you, Mr. Governor, for a well-deserved reappointment." Shi fa kafin ya zama shugaban ƙasa yake cewa a toilet paper Emefiele yake rubuta kuɗi a JCB na ɗauka. Shin ya manta ne? Me ya canja? Dala daga naira 157 ta zama 600 yanzu. Ga 'ya'yanmu a waje, mun kasa yadda za mu yi mu dawo da su ma, don su ba sa sayan dala. Kawai suna nan ana kawa na bature suna rabawa suna ajiyewa gidansu. Wannan tsadar da dala take yi, akwai kaya da ake shigowa da shi ne yake cin wannan kuɗin. Ai waɗanda suka samu kuɗin banza ne a naira za su iya sayanta a ko nawa ne su tara su ɓoye.
Shi bai sani ba sai an gaya masa.
Injiniya, idan muka dawo kan alakar ka da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, Masu kallon mu za su so su ji yaushe alakar Injiniya Buba Galadima ta fara da shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Ina jin ka. Da dadewa. Na san shi ina gwamna a Borno. Ka san kwa ba yau ba ne.
Tun a wancan lokacin kuke alaka?
76. Yi, ina Maiduguri town engineer. Har aka zo kan Idiagbon, aka zo kan Mustapha Amin.
Waɗanne abubuwa a wancan lokacin za ka iya tunawa wanda abu ne na kamar ilimi?
Ai ba shi yake tafiyar da gwamnatin ba, Muhammadu Monguno ne sakataren gwamnati yake tafiyar da gwamnati. Kuma duk wanda zai shugabanci, kai ko na gidanka ne, in dai ba za ka yi check and balance, in dai ba za ka yi monitoring abin da matarka take ko 'ya'yanka suke ba, wata ran sai ka ga ka tashi ka wayi gari 'ya'yanka suna shan cocaine. Kawai a hana shigo da miyagun ƙwayoyi, wannan gwamnati ta kasa. Shi ne fa tushen wannan duk rigingimun da ake yi. Kuma satan kuɗin local government ita ce ummul qabaisin, don an mutane 37 sun tattara kuɗin ƙasa duka sun zuba aljihunsu, kowa ba shi da shi. Kai ka je kwatan na wannan, shi ya kwaci na wancan, shi kenan banditara ya faru ko kidnapping.
Daga lokacin da kuke tare da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, wani irin nagarta guda ɗaya kake tunawa wanda yake da ita ya gagara amfani da ita a wannan gwamnati?
Dama.
Damar da yake da ita.
Yi, ko bai da dama?
Yana da ita.
To, ya yi amfani da ita?
To wannan ai ku ne za ku faɗa.
A yau kai ba kana min tambaya ba? Ai sai ka faɗa. In baka ji a jika ba, ai ka ji dai daga nan wani lokaci.
To injiniya, kusan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kun daɗe kamar yadda ka faɗa kuna mu'amala da shi, sannan kuma a wancan lokacin gudanar da mulki dai ba shi da bambanci da na yanzu. Ka yi yawo ƙasashen duniya, ƙasashe daban-daban, wani irin bambanci kake kallo idan ka je waɗancan ƙasashen wanda kake gani cewa da a Najeriya ya kamata a ce ƙasar mu ta fi ƙasa kaza arziki, ta fi ƙasa kaza arziki, ya kamata a ce ta yi maganin kaza, ta yi maganin kaza?
Da muka fara da India da Brazil da Malaysia da Singapore da Nigeria, level ɗinsu ɗaya. Mun wuce Misra, mun wuce Dubai, mun wuce ko'ina. Yau mu ne ƙarshen baya. India har nuclear submarine suke kerawa. Indonesia har jirgin sama jet na bombing suke kerawa. India har abin kariya na jirgin ruwa mai ɗaukan jiragen sama na yaƙi take kerawa. Suna da nuclear.
Najeriya kuma ai suna yin shinkafa.
Ko allura kake, allura ka isa ka yi shinkafar da zaka iya ci ma? Waye? To shinkafar da ma ake yi, mu ne ai masu noman. Ana ba mu taki, mun san inda za mu je mu samo. Gashi shinkafa ta kusan kashi 80 daga cikin 100 ta zube domin ta nuna. Ba ni da na'urar da zan je in yi harvesting shinkafa.
Amma kuma gwamnatinsa sun ware kuɗaɗen da suka ba wa manoma tallafi.
Suka bai wa 'yan uwansu azzalumai suka cinye, ba shakka. Ba manomin da ya samu kuɗin. Waye shi wanda ganin na ina noma shi ya sani. Ruwa ma a gona na sai da masara ta kai haka, gwamnatin nan ta sa aka tsinke, duk masara ta lalace, na yi asara fiye da miliyan 50.
Kuma ka cika ka'idojin da ya kamata?
Duka. Ah, ko ban biya ruwa, ruwa ne aka ce ban biya ba, naira 127,000 ana nema na da magana. Naira 127,000 ana nema na da magana, aka ce ban biya ba. Kafin a ce kwabo an tsinke ruwan. Don ƙiyayya an zaci ni ana iya rufe bakina. Na tsaman su ba su sanni ba ne, labari suke ji. Wannan zai iya hana ni faɗan abin da nake zato gaskiya ne?
Amma shi
Ai ba ai a waɗansu wurare ruwan ma ya kamata a bani kyauta don in yi noman mutane su samu abinci. Yanzu haka a store ɗina ina da masara ya kai buhu 800 da shinkafa buhu 150 yanzu haka.
Wanda kuma kai ka noma ta?
Ni da hannuna. To me zan yi? Ba ni da pension, ba ni da gratuity, ba na iya zuwa ofishin kowane mutum a gwamnatin nan tun da aka fara 1999 Daga PDP zuwa yau, saboda ina da wannan girman kai. Yanzu duk ministocin nan, waɗansu ma yaranmu ne, babu minista ɗaya da zai ce na taɓa shiga gidansa. In akwai, ya fito ya faɗa.
Amma ba sa kawo maka ziyara ta bayan fage?
Su kawo min ziyara a gansu da ni, a ce suna zuwa gun maƙiyin gwamnati? Haba Usman, kai yanzu ba tsaurin ido ne ya kaka ba, ka sani ba kafin ka fita ko su kama ka a ƙofa.
To amma injiniya, akwai wato abubuwan da muke kallo a matsayin wanda idan ka kalli gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga lokacin da ta zo zuwa yanzu, wasu abubuwa da su suke so su yi, kuma kullum suke faɗa mana mu 'yan jarida cewa har yanzu akwai waɗanda ba su ba wa gwamnatin haɗin kai gwamnatin ta gudanar da waɗannan ayyukan yadda ya kamata ba. Har kwanaki
Tunda muka yi musu da baibayi ba, baka nuna min da baibayin da muka musu ba, ko muka rufe musu baki, ko muka yi musu sarƙa a hannu.
An ɗan kwana biyu ma ba a ji ɗuriyar ka ba, sai gashi kuma aka ganga ka fito da wata sabuwar jam'iyya.
Kai, bari ka ji, banda lalacin gwamnatin Buhari da mutanensa, ta yaya za a yi a ce duk abin da muka faɗa game da Jonathan, shi da kansa ya faɗa, makarrabansa suka faɗa, ya ce duk Najeriya nan ba wanda zai iya tafiyar da ƙasar nan sai dai ya je ya ɗauko Jonathan ya mai da shi. Yanzu daga wannan, kai yanzu ka fara ma kama sunan Buhari, ba kunya ma kai a gare ka a matsayinka na ɗan arewa?
Amma kuma ai zaka ga idan ka duba a duka ma'aikatun Najeriya din, mafi kaso da aka ba shugabanci 'yan arewacin Najeriya ne, kuma kullum suna bugun
Saboda haka dan yanzu ba su iya ba.
Kuma kullum suna bugun ƙirji suna cewa sun ba wa 'yan arewa shugabanci a matakai daban-daban wanda su suka fi kowane ɓangare rinjaye.
Tsaya mana, dan ba su iya ba. Jonathan ɗin da Aikin gaskiya talabijin kake ko?
Ai Eh.
Ta mutanen Ghana.
Eh, amma shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ai ba shi kadai zai gudanar da gwamnati ba. Me yasa ba a dora
Haƙƙin waye ne abin laifin akan teburin wa zai tsaya?
Akwai laifin da ba
Na ce idan aka yi nasara, wa za a yabawa?
Gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari da mutanensa.
A constitution an rubuta sunansu?
Babu su. Gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari za a ce.
Dan Allah mu ɗauko wata maganar, tunda na ga hira kake so.
To yanzu idan aka ce kuka zama, kuka zo kuka jagoranci ƙasar nan, waɗanne matsaloli za ku fara gyarawa?
Haba malam, haba, Allah ba maza sa'a. Ai daga ran ka san Kwankwaso da ya zama gwamnan Kano, A take ana rantsar da shi ya da gidan gwamnati ya faɗi sunan kwamishinoni. A yamman ya rantsar da House of Assembly, ya kai musu list ɗin kwamishinonin a ranan. Kwana 2 an gama da screening kwamishinonin. Ran Laraba aka yi Federal Executive Council. Buhari ba sai ɗaya wata 6 masinja ma wanda zai shigo da mutane gunsa bai san wanda zai naɗa ba, bayan ya shekara 14 yana neman shugabanci. Kai daga nan baka san cewa za a rina ba.
To ai ganin cewa kuna ta tun a baya 'yan siyasa suna ta cewa
Kai dai baka da abin faɗa, da Allah ka faɗi, kai wani tambayan da za mu ƙari al'umma. Mu so muke mu faɗakar da al'umma.
Aka ɗauko sabuwar sabuwar jam'iyya, kamar yadda ku kuka ɗauko sabuwa yanzu kuka buɗe ta, kuka zo kuka yi wani haɗaka, kuke ganin cewa a lokacin da aka yi zaɓen shekara ta 2019 ana zargin
Ka bar zancen Yanzu dai kai ka san cewa dai APC za ta wargaje ko? Ka yarda?
Eh, akwai dai, ba lallai ta wargaje din ba.
Akwai halamun za ta iya wargajewa.
Akwai waɗanda dai suka fito suke furta albarkacin bakin su kafafen yaɗa labarai kamar irin su shi Bola Ahmed Tinubu ɗin da yake cewa
cewa Yanzu shi ba zalunce shi ba? A kansa kadai Allah ba zai rusa APC ba. A kansa kadai, haƙƙinsa. Inda a zamanin da ne ba za a juya Najeriya ba gaba ɗaya akan abin da aka yi masa, rashin adalci da rashin imani.
To amma cewa suka yi fa kowa ya fito fagen daga a buga da shi, duk wanda ya
Kai ka sun taɓa faɗan gaskiya da suka zauna a kai?
Wannan ba zance ba ne. Bola Tinubu nan da kake gani, an masa alkawari za a bashi mataimakin shugaban ƙasa, aka zo ba a bashi ba. Aka kira tsaya mana.
Amma kamar shi ya kawo mataimakin shugaban ƙasa.
A'a, ba shi ya kawo shi ba. Ku ne ba ku sani ba. Ni ɗin nan ni na fara rubuta memo na recommending Osinbajo 2050, abin nan 2011. Ni Buba, ka je ka tambayi Alhaji Sule Hamma, ka je ka tambayi Buharin, ya ce sai Tunde Bakare. Muka je Lagos, ƙungiyoyin musulmi gaba ɗaya na ƙasan Yarabawa a idan Buharin suka gaya masa cewa ba za mu zaɓe ka ba domin mataimakinka wanda ya yi ridda ne. Saboda haka idan ba mu da garanti za ka shekara 4, in ka mutu shi zai hau shugabanci. Mu kuwa a addinance kamata ya yi mu ɗaure shi, mu jefe shi har sai ya mutu don ya yi ridda. Kuma suka kira shi suka ce Abubakar ya yi murmushi. Ku ba ku san abin da yake aukuwa ba ne. Buharin haƙiƙance sai shi. Ni kuma a memon da na rubuta na ce yana shugabancin coci da dukkan yawansu ba su kai mutum 200,000 ba. Kuma yana faɗa da dukkan 'yan Pentecostal churches manya da ka sani, yana faɗa da su. Saboda haka ba za su ba shi haɗin kai ba. Kuma baya tare da ƙungiyoyin addinin Kiristanci, Catholic, Protestants, abin nan, Methodist da suwa dukka baya shiri da su. Saboda haka ɗaukansa ba zai kawo mana wani ci gaba a cin zaɓenmu ba.
To a daidai wannan gabar, menene saƙon Injiniya Buba Galadima ga al'ummar Najeriya?
Saƙon Buba Galadima mai sauƙi ne. Ina fata za ka dawo mu sake interview bayan dukkan waɗanda za suke limaman jam'iyyu an yi nazarinsu an fidda su, da APC da PDP da sauran jam'iyyu dukansu. Kasan jam'iyyu biyu muke da su a Najeriya, NNPP da sauran, dukansu group ɗaya muka sa su. NNPP ita ce kaɗai jam'iyya.
Sai kuma saura.
Eh, sai kuma saura. Abin da yasa nake gaya maka haka, idan aka fidda 'yan takarkaru, al'umma su gani shin mun gwada addini ba mu cimma biyan buƙata ba, mun gwada ƙabilanci shugabanci ba mu cimma biyan buƙata ba, mun gwada ina ne mutum ya fito ba mu cimma biyan buƙata ba. Menene yasa yanzu ba za a gwada mutumin da aka gwada shi aka ga zai iya ba? Shin menene mutumin nan yayi a lokacin da yake riƙe da madafan iko ko kujerar gwamnati? Me za ka iya nunawa yayi? Me yayi wa talaka? Me yayi wa ɗan talaka? Ya yanzu ka ɗauki misali Kano, duk rigingimun nan da ake a kowace jiha ta Najeriya babu su a Kano. Ka san dalili?
Saboda me yasa?
Saboda an kafa tubali, foundation na zaman lafiya. Duk wa'annan mutane 'ya'yan iska da 'yan shaye-shaye da su mene ne, akwai wanda ya kwashe su daga titi, ya yi rehabilitating nasu, ya nema musu aikin yi, suke yi, su ma har suke yi wa iyayensu da 'yan uwansu amfani. Shi yasa ba wannan rigimar a Kano. Duk inda ake zaluntar mutane, duk da wannan ana so a rushe wancan foundation din ya gagara, dan kankaren ya yi kakara kakakaka, ba zai fasu ba kamar dutse. So mu so muke kowace jam'iyya ta fidda ɗan takaranta, mu mu fidda namu, mu sa su a faifai. Shin mai kaiwa al'umma? Da wani abu ya samu ɗan arewa a Ibadan ko a Mile 12 ko a Enugu ko a Imo, kai mai kai lokacin da kake riƙe da mulki? Yau ga mutanenmu, 'ya'yanmu da iyayenmu da mata da jikoki da yayyinmu suna nan suna gudun hijira a Niger, Benin Republic, Chadi, Cameroon. Me ka taɓa ɗauka ka kai musu su ci abinci? Za mu yi tambayoyi da yawa. Shi yasa nake gaya maka cewa wannan jam'iyya da kake gani sabuwa, dukkan wani abin da PDP ko APC suke yi na rashin adalci da rashin gaskiya ba za mu makwata ba. Duk mutumin da yake ji yana da al'umma ya zo ya shiga ciki ya nemi takara. Za mu bar al'umma su zaɓi wanda suke so. In suka zaɓi wanda suke so, a kan shi za su iya mutuwa. Amma ko in mu ne muka ɗauki muka yi san ranmu, muka je muka aje Usman Mu'azu cewa wannan shine namu, sirkinmu, waye muka aje shi, sai al'umma su bar mu da kai. Kaga mun faɗi kenan.
To, ganin cewa lokacin da muka ware wa wannan shiri ya kawo kai, za mu so a ce ka yi mana ɗauraya ko da kalma ɗaya ne wanda kake ganin cewa kamar wa kuke gani zai cire wa 'yan Najeriya kitse daga wuta.
Ai ba sai mun faɗa ba, duk wani ɗan Najeriya ya sani wa ya ilmantar da 'ya'yan talakawa, waye abin gani ya gina state ɗinsa aka gani, waye ya gina gidaje, waye ya yi menene ba tare da ya karɓi bashin ko kwabo daga banki ba. Kowa sun sani. Allah ya kai mu lokacin.
Kun bar wa al'umma su alƙalanci.
Kwarai da gaske, dimokuraɗiyya ne. In mutum yana so ya ci gaba da wannan zalunci, daga gidansa bai sai fita ba, za a kama shi, shi ke ne je ya zaɓi APC. In yana son aje a wawuri dukiyarsa, ya je zaɓi APC. In yana son waɗansu tsiraru don suna da alaƙa da shugabanni su yi abin da suka ga dama su kwana lafiya, ya je zaɓi APC ko PDP. Amma idan mutum yana son a yi masa aiki, a saita Najeriya kamar yadda aka yi a India, aka yi a Singapore, aka yi a Malaysia, aka yi a ina, aka yi a ina, Brazil, aka yi a ina, aka yi a can, to jam'iyyar ANPP ita ce mafita.
Masha Allah. Mun gode da bamu lokacinka da kai muka shafe tsawon wannan lokaci muna tattauna abubuwan da ake gani za su cire wa 'yan Najeriya kitse daga wuta.
To, Malam Usmanu.
Fata za mu ƙara zuwa mu dawo lokacin.
Ni zan roƙi wannan.
Insha Allah. Za mu dawo.
Kuma muna fata za ku ba mu haɗin kai.
Insha Allah. Insha Allah za mu zo mu ƙara jin kuma me za ku gaya wa 'yan Najeriya a daidai wannan lokaci.
Muna da shi kuwa.
To, masu kallon mu, duka duka abin da za mu iya kawo muku kenan daga cikin shirin Shugabanci da Siyasa, a inda muka ɗau dogon lokaci muna tattaunawa da Injiniya Buba Galadima, ƙwararren ɗan siyasa wanda ya ba da gudunmawa a fannoni daban-daban, ciki ma har da kawo gwamnatin APC a zaɓen shekara ta 2015 zuwa ɗan wani lokaci da suka janye jikinsu.
Allah kai mu lokacin.
Da fatan abubuwan da muka ji a daidai wannan lokaci za mu yi amfani da su, kuma idan Allah ya kai mu lokacin zaɓen za a fito kamar yadda aka buƙata, a fito a fafata, a bawa ƙasa gudunmawa, kuma a gyara al'amuran da ake gani sun lalace. Sunana Usman Mu'azu, nake cewa ku kasance tare da ni a wani makon cikin shirin Shugabanci da Siyasa. Na gode.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Haske ya zo, dole duhu ya gushe.
Haske kowa.
A saurara don yau za ta fashe.
Dan talakawa.
Ko me ka je shi za ka ishe.
Haske kowa.
A yi tsari da magance kukan talakawa.
Shugabanci da siyasa fitila haske kowa. Ku taho kar ku bari wanga shiri na faɗakarwa.
Za a gana da masana a siyasa.
Haske kowa.
Shugabanci mashin me ya kunsa.
Dan talakawa.
Za a wayar mana kai ba sa'insa.
Haske kowa.
Gaskiya TV Plus su ne suke don faɗakarwa.